Inna lillahi, ɗan gidan gwamna Ganduje ya maka babarsa ƙara wato gaban EFCC. Gaskiyar magana akan auren wato Adama ta Daɗin Kowa, wato matar Kamaye. Masu sauraron mu, gyara zama domin jin cikakkun rahoton da muke ɗauke da shi a halin yanzu, inda za ku ji ɗan gidan gwamna Ganduje ya maka mahaifiyarsa ƙara gaban EFCC da kuma wato batun auren wato Adama ta Daɗin Kowa da ake yaɗawa da wani yaro. Kafin mu tsunduma cikin kawo muku rahoton, da Allah ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa, domin haka ne zai ringa baku damar samun labaranmu da bidiyon mu a koyaushe da zarar mun ɗora za mu sanar da ku. Ga cikakken rahoton. Bari mu fara da batun wasu hotuna da suka karaɗe shafukan sada zumunta wato a kwanan nan, wato inda suka haifar da ruɗani na kace na ce cewar jaruman nan ta Kannywood, wato Adama Hajiya Zara'u Sale, wadda aka fi sani da Adama matar Kamaye, ta yi wato da miji. Wato a hotunan an ga Zara'u, wato ita Adama matar Kamaye, da wani matashi wato a tsarin miji da mata, wanda wato hakan yasa ake zaton ko jarumar ta sami yaro namiji wanda za ta aure shi ne, wato samfurin zamani kenan. Wato abin da ake kira wato da yanzu shine wuf, inda wasu ke zaton jarumar za ta wuf da wannan saurayi. Bayan ɓullar wannan hotuna, mutane sun ta yi wa wato Adama ta Daɗin Kowar addu'ar sanya alheri, yayin da wasu ke wato tambayar ta idan jarumar wato ta cikin Daɗin Kowa ɗin ta yi aure, wato shikenan an cire ta daga fim ɗin Daɗin Kowa. To amma ba haka abin yake ba, kamar yadda mujallar Fim ta binciko wannan lamari don tabbatar da gaskiyar labari, mujallar Fim ta ji ta bakin wato Hajiya Zara'u, wato Adama matar Kamaye, inda ta ce wannan hotunan na biki ne wanda amarya da ango suke ɗauka kafin bikinsu, wato pre-wedding, amma kuma a cikin fim ne wannan, ba wai a gaskiya ne zan yi aure ba, ba a zahiri ba ne ba. Wallahi ba aure na yi ba, wannan hotunan fim ɗina ne wanda zai fito kwanan nan mai suna Matar Yaro. To sakamakon haka ne ya sa muka fara motsa jam'iyya da yaɗa wato manufarmu ta cikin wannan hoto da muka wato ɗauka, sannan muka fara wato sakin sa a duniya ta gani, wato domin a yi magana a kai, mun san cewar za a tuntuɓa a ji. Ta ƙara da cewa fim ɗin zai kasance mai dogon zango, kuma ni ce wacce na ɗauki nauyin shirin wato gabaki ɗayansa a shirin kuma a kaina yake. Jarumar ta yi farin ciki sosai na jin daɗin yadda ake ta yi mata fatan alheri a wannan fim ɗin nata, inda ta ce na ji daɗi matuƙa wato da ganin yadda mutane suka fara karɓar wannan fim ɗin namu tun kafin wato na fito da shi kasuwa. To hakan yana nuna cewa alamun kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, fim ɗin nawa zai ɗaukaka. Don haka wato duk wanda yake jira ya jira wannan fim ɗin nawa, insha Allahu zai fito nan ba da daɗewa ba. Babu shakka wannan fim ɗin, inda ta ƙara da cewa fim ne mai dogon zango, kuma ni ce wacce na ɗauki nauyinsa, insha Allahu nan ba da daɗewa ba zai fito gare ku. To wannan kenan, inda kuka ji jarumar ta ce ba aure ta yi ba, a cikin fim ne. To sai rahoto na biyu kuma wanda zazzafan labari ne, inda labarin ya ɗauki hankalin al'umma a satin nan. Na yadda ake mamakin yadda wato ɗan gidan Ganduje, babban ɗansa, ya maka babarsa ƙara wato gaban wato EFCC. Wannan labari tun lokacin da aka fara kishin-kishin ɗinsa kafin bayyanarsa, al'umma suna ta mamaki ya za a yi a ce wai ɗa ya kai mahaifiyarsa ƙara. Babu shakka wannan dai ɗana wato Abdullahi Umar Ganduje mai suna wato Abdulaziz ya kai wato babar tasa ne ƙara gaban EFCC, wato hukumar nan ta cin hanci, wato ta yaƙi da cin hanci da ta'addanci da dukiyar ƙasa ta EFCC, wanda kuma tuni hukumar ta aikawa gwaggo matar Gandujen da sammaci akan ta zo. Sai dai uwar gidan Gandujen, babar wato Abdulaziz ɗin, Hafsat Abdullahi Umar Ganduje, ta ƙi amsa gayyatar da EFCC ɗin ta yi mata. Premium Times ta rawaito cewa An gayyaci Hafsat Ganduje, wato matar Ganduje ɗin ne, a ranar Alhamis da ta gabata wato hedikwatar EFCC da ke Abuja. Sai dai uwar gidan gwamna Gandujen, wato Hajiya Hafsat Umar Ganduje, ta ƙi amsa gayyatar da EFCC ɗin ta yi mata. Abdulaziz dai ya kai mahaifiyar tasa ƙara ne, Hajiya Hafsat Umar Ganduje, wato gaban EFCC ɗin ne kan zarginta wato da amfani da ƙarfin mulki wajen tarawa kanta dukiya, a faɗar tasa shi ɗan nata. A cewar majiyoyin da suka gabata, wato da suka ga takardar ta ƙarar da Abdulaziz ya shigar, ya bayyana cewa wani mai gine-gine ya tuntuɓe shi don samun wasu filaye a Kano da dubban wato daloli da kuma wato naira miliyan 35 a matsayin wato la'ada. Premium Times ta ce ta samu labarin cewa Abdulaziz ya ce ya baiwa mahaifiyarsa kuɗin. Majiyar ta ce bayan watanni 3 mutumin ya gano cewa filayen da ya ce a sama masa tuni an baiwa wasu mutane daban, kuma ya buƙaci a mayar masa da ɗaukacin kuɗin da ya bayar. Yayin da aka tuntuɓi mai magana da yawun gwamnatin jihar Kano, Muhammad Garba, ya bayyana cewa ba zai yi magana kan lamarin ba saboda wato abin da ya sa ba magana ce wadda ya kamata ya sa baki a cikinta ba katsam. Babu shakka dai tun lokacin da wannan labari ya bayyana na yadda wato ɗan gidan Gandujen ya maka babar tasa a kotu, babu shakka abin ya sosa wa mutane ransu, wato na ganin yadda wato a ce wai ɗa na ganin cewa wai ɗa ya maka mahaifiyarsa wato ƙara. Duba da yanayin yadda ƙauna wato da mahibbar soyayya take tsakanin wato uwa da ɗanta, wannan ne ya sanya wato wasu suke ganin cewar babu shakka shin wai wannan ɗan ma nata ne na cikinta ko ɗa ne na Abdullahi Umar Ganduje wanda yake babban ɗansa amma ba ita ta haife shi ba. Babu shakka kamar yadda kuka sani dai masu sauraron mu, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, gwamnan Kano, bai taɓa yin aure wato sama da mata ɗaya ba, kuma wannan matar tasa Hajiya Hafsat Umar Ganduje ita ce dai matar satin kwal guda ɗayan nan, bai taɓa ƙara wani aure ba. Wato kenan wannan 'ya'ya na Abdullahi Umar Ganduje gabaki ɗaya wato gwaggwace ta haife su, bai taɓa ƙara aure ba. To masu sauraron mu, wannan shine dai ƙarshen rahoton. Shin me za ku ce a dangane da yanda wannan ɗan gidan Gandujen ya doka mahaifiyarsa ƙara wato gaban EFCC kan wato almundahana da wasu wato kuɗaɗe na wani kuɗaɗe da ya bayar wato ga wani ɗan kwangila wato mai gine-gine da ya bashi ya bawa wato babar tasa cin hancin? Sai kuma rahoton da kuka ji na yanda Adama ta ce ba aure ta ba, wato wani hotuna ne da take bayyana wato na fim ɗinta. Me za ku ce a dangane da waɗannan rahotanni guda biyu? Mun gode.